أشكر الله، أصلي وأدعو الله أن يغفر لي.
Cibiyar Musulunci ta Riyadu Sunna Multimedia ita ce take shiryawa tare da ɗawainiyar kawo muku wannan shiri. Da fatan za a yi sauraro lafiya.
تقبل عملي وأدعو ربي أن يدخلني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai da ya haɗa mu a wannan fili namu mai tarin albarka, wanda muna tattauna ta goma shi da Allah ya mana na wasu ibadodi ƙarshen kammala watan Ramadan. Mun soma bayani akan zakatul fitr, wanda mun yi bayanin lokuta na halacci da lokuta na wajibci da kuma lokuta na falala. To abin da za mu karkare da shi a wannan gaba shine hadisi ya tabbata cewa duk mutumin da ya ƙi fitar da zakatul fitr har aka dawo daga sallar idi, manzala ce fa innaha sadaqatun min sadaqat, kawai ta zama gama garin sadaka, ma'ana mutum bai samu cikakkiyar lada da ake samu ta fitar da ainihin wannan zakatul fitr ba. Kuma idan mutum yana da iko bai fitar da ita ba, ana bin sa har abada. Malamai sun ce babu laifi ga mutumin da yake sa ran wasu kuɗinsa da za a biya shi na bashi ko wani aikinsa, sai ya zamo lokacin ya yi baya da kuɗi kuma baya da abinci a ƙasa. Malamai sun ce babu laifi ya rance. Misali, mai aikin albashi, sai ya zamo azumi ko ƙaramar sallah ta kama wajen 20 ga wata ko 15 ga wata na albashi, ba shi da kuɗi domin wancan albashin kusan ya ƙare. To ya halatta yanzu ya ranta ya siyo ya fitar da wannan zakatul fitr ɗin. Ko kuma yana bin wani bashi da tabbas zatonsa mafi rinjaye za a biya shi, to ya halatta shi ma ya rance ya ba da wannan zakatul fitr. Malamai sun ce mutumin da ya zamo ya wakilta wani ya fitar masa da ita, misali yanzu wani zaka samu yana Turai, yana America, yana wata ƙasar da ba ma wasu miskinai da zai baiwa, kai wani ma kafin ya fito haɗu da mutane ma abu ne wanda yake mai wahala, sai ya turo mu wani ɗan uwansa ko amininsa cewa to wane, akwai iyalai na da ma ni, ga kuɗi nan na turo ta akawun ɗinka, ka fitar mana da zakatul fitr. Ya nuna cewa a fitar 28 ga wata ko 29 ko ma safiyar sallah kafin a je idi. Sai ya zama shi wanda ka ba wannan yayi maka sakaci, bai fitar akan kari ba sai bayan an dawo idi. Malamai suka ce a nan baka da laifi, kai kayi abin da zaka iya, sakacin ba daga ɓangaren ka ba ne ba, daga wanda ainihin ka wakilta ne. Kuma a daidai wannan gabar, yan uwa, mu sani cewa bin sunnan manzo alaihi salatu wasalam shine tsira, shine abin da yafi dacewa. Akwai wanda zaka ji suna ba da fatawoyi cewa wai a fitar da kuɗi a bayar a mamadin abinci. Ai lokacin manzo alaihi salam akwai kuɗi, ba wanda zai ce a wannan lokacin babu kuɗi. Ga hadisai nan ratata da suke nuna sahabbai suna kawo dukiyoyinsu na kuɗaɗe domin a taimaki addinin Allah. Ana bayani akan kuɗaɗe da ake yin bashi, mu'amalar bashi da sai da sayarwa, ma'ana akwai kuɗi a lokacin manzo alaihi salam. Amma da ɗai manzo Allah bai taɓa ba da dama ya ce a fitar da zakatul fitr ta hanyar kuɗi ba. Ba wata wayewa da ta wuce wayewa da manzo alaihi salam ya zo mana da ita. Duk abin da ya wuce abin da manzon Allah ya koyar, wannan ba sunansa wayewa ba, sunansa tawaye. Saboda haka abin da nake jaddada mana, mu tsaya akan abin da manzon Allah ya tsayar da mu, mu ba da wannan zakatul fitr ta kayan abinci. Idan wanda ka baiwa ya je ya sayar, ruwansa ne, kai dai yanzu kayi abin da addinin musulunci ya wajabta maka kai. Hikimar fitar da wannan zakka, manzo alaihi salam yana cewa ugunuhum anis su'al, ku wadatar da miskinai da mabukata daga roƙo da kuma ainihin tambaya. Kasancewar waye garin sallah wuni ne na walwala, na farin ciki, na annashuwa.
Wani kullum sai ya fita ya je ya nemo, to sai ya zamo ka saka masa farin ciki. Wani ma kullum in ya fita abin da zai samu bai wuce abin da zai ci a wuni ba, to sai ya zama ka haɗa ka ba shi ma abin da zai ci wajen wuni 3, ka saka masa farin ciki, zai yi sallah da walwala kamar yadda kowa ya yi sallah. To saboda haka wannan shine hikimar. Kuma malamai sun ce akan haka da mutum zai wayi gari ba shi da abin da zai ci, muƙaddara shi da matarsa da 'ya'ya uku sun zamo ainihin su biyar, kawai kafin ya tafi idi sai ga kwano 10 an kawo masa. To a nan shi ma wajibi ne ya fitar, tunda yanzu shi ma ya samu, yanzu sunansa shi ma mawadaci. A nan shi ma sai ya fitarwa kansa da matarsa da 'ya'yansa, kada ya ƙema dagas ya ce to ainihin lokacin da na waye gari ba da shi, amma ai ka samu. Inda sai bayan dawowa idi ka samu an kawo maka, to a nan ainihin ta riga ta faɗi. Amma tun da har Allah sa ka samu kafin fita idi, to yadda ta wajaba akan wanda yake da shi kafin idi, kai ma ta riga ta wajaba gare ka. Fatan mu dai Allah subhanahu wataala ya karɓa mana ibadodi kuma yi mana gamdakatar. Lokaci ya mana halinsa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران. مرحبا بك رمضان، رمضان شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا.